Duk mutumin da Ramadana ya shigo, har Ramadana ya wuce, ya yi sakaci, bai mai da hankali ba, bai dage ba da ayyukan ibada, da ayyukan jin ƙai, har Ramadana ya wuce ba a yi masa rahama ba, idan Allah ya kai shi wuta ya kai shi ƙasa. Aka ya ce ka ce amin, ya ce amin. To ku mata, wannan hadisin ma ya fi kama da ku. Domin yanzu wata tana nan ta tanadi fina-finai. Ana Ramadana tana gidan Badamasi. Ana kwana 30 tana kwana 90. Ana dattijan mata tana manyan mata. Ana izzar Ramadana tana izzar so. To da haka wannan ya za a yi da ita kenan? Na'am, ba ruwanta da karatun Qur'ani da salati da istighfari. Ta tanadi fina-finan da za ta kalla ta cinye lokacinta. Lokacinta duka ya ƙare daga bacci sai kallon fina-finai sai kicin. Ƙara ma kicin ɗin idan kina wa mijinki buɗe baki mai kyau ne da sahur mai kyau, kya samu lada. Don wacce ta iya sahur, ta iya buɗe baki, ta wa mijinta sahur mai kyau, ta masa buɗe baki mai kyau, shi ma cikin bauta Allah ne. Don biyayya ta yi, ta yi abin da zai faranta wa mijinta rai, in ta faranta wa mijinta rai ya sa mata albarka, Allah sai ya sa mata albarka ita da 'ya'yanta. So da haka saƙonni na gare ku mata guda bakwai ne yadda na faɗa jiya, da kuma ƙarin guda uku naku sai zama 10. Saƙo na farko, ku kula da azumi. Duk wacce ta san tana da iko ko tana da damar yin azumi, to ta shirya ɗaukan azumi. Wacce ta san tana da ulcer ko tana da diabetes ko wani ciwo, ta je asibiti a bata shawarar yadda za ta yi azumi. Wacce ta san tana da ciki kuma cikin zai bata wahala in ta yi azumi, to ita ma wannan ya kamata ta nemi shawara, shin za ta iya azumi da wannan cikin ko ba za ta iya yin azumi da ciki ba? Domin wata in ta yi azumi, ɗan cikin ma azumi yake yana shan wahala. To da haka ne shari'a ta ce akwai murdi'a, akwai hamila. An sauƙaƙa wa mai ciki, an sauƙaƙa wa mai shayarwa. Idan ta ji tsoron ɗan cikinta zai jigata, ko ta ji tsoron ɗanta zai jigata ba zai samu kyakkyawar shayarwa ba, waɗannan matan guda biyu an sauke musu azumin watan Ramadana. In Ramadana ya wuce, an musu fatawoyi guda biyar. Amma fata wannan biyar an fi amfani da guda biyu yanzu a duniya. Fatawa farko wanda suka ce sun yi kama da marasa lafiya, don haka su rama azumin. Ma'ana idan kika sha azumi saboda shayarwa, ko kika sha azumi saboda ciki, don Allah ya sa kin haihu lafiya, ko kin gama shayarwa ki lafiya, sai ki rama waɗannan azumin domin ki kama da mara lafiya da Allah ya ce wanda ya sha azumi ba shi da lafiya ya rama. Wasu malaman suka ce a ba rama azumin zaki ba, ciyarwa zaki a bakacin rama azumin. Ma'ana kin sha azumi 10 ko 20 ko 30 ma kika sha duka saboda shayarwa, ko kika sha azumi saboda ciki, to bayan kin samu lafiya abin da zaki yi, ki tara miskinai guda 30 in 30 kika sha, ko guda 20 in 20 kika sha, ko 10 ko dai adadin da kika sha. In ɗanyen abinci zaki ba su, ki ba su mudu ɗaiɗai na irin abincin da kika fi ci a gidanku. Idan shinkafa kuka fi ci a gidanku, da shinkafa zaki fitar. Idan masara kuka fi ci a gidanku, da masara zaki fitar. Idan wato abin nan wake da shinkafa kuka fi, inda hali shi aka fi, to da shi zaki, sai ki ba su mudu mudu. In kuma dafaffe ne, to sai kin dafa shi tukunna, sai ki plate plate, kowane plate ɗaya a bakacin azumi ɗaya. Sai ki gayyaci masu cin abinci, kowanne ki bashi plate ɗaya. In kuna cin abinci da nama, to su ma ɗaɗɗora musu nama yanka biyu. Idan ko ba ku ci da nama, fara da mai kuke yi, su ma sai ki ba su fara da mai ɗin. Idan wake da shinkafa kuke yi, ɗan barbaɗa musu yaji, ki ɗora musu magi a kai. In ɗan wake kuke ci, ki musu ɗan wake. Iya abin da Allah ya hore muku da shi zaki wannan ciyarwa. Saboda ciki ya hana ki azumi ko kuma shayarwa ta hana ki wato azumi.